Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawo, kana ji na?
Yawwa, yanzu muna jin ka, da wa muke magana?
Kana magana da Abubakar.
Malam Abubakar daga ina?
Magana daga Algeria.
Malam Abubakar daga Algeria. To bismillah Malam Abubakar.
Daga Algeria.
Bismillah, bismillah.
Yawo, ka ji ni ba wani abu zan ce ba. Face ce abu da zan ce, kamar jiya na same ka kana program din, kana bayanin cewa kamar misali akan Dr. Idris cewa ɗalibansa ba za su yi mai raddi ba. To batu na domin Allah, bari in gaya ma gaskiya. Wallahi duk faɗin Najeriya ba malami mai ba ɗalibai masu ta'assubanci ga malamin su irin Dr. Idris.
Eh.
Allah ba yana gaya ma da wasa ba. Allah babu, duk faɗin Najeriya babu. Kullum yana zagi raguwar malamai, ya ci mutuncin su, misali ya kan mutuncin su, ya ce in an taɓa malaman su ya ce wai wallahi ta'assubancin da ɗalibansa suke yi masa, raguwar duk malami da kai a Najeriya ba shi da ɗalibai da suke mai ta'assubanci irin wannan. Ko akwai na ta na ce su je su fito da raddi da suka taɓa masa, ko kuma fahimta da suka taɓa samun saɓani da shi. Ba su yarda akan wannan na shi ka
Malam Abubakar, Malam Abubakar, ka san jiya ni abin da nace musu? Nace musu su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, inda suka ga bai yi daidai ba su fito su gaya masa cewa ba daidai kai ba, su ma su yi masa raddi. Kaga nan sun taimake shi.
Kana ji na?
Amma su shiru su dinga taimaka masa yana barna, ya ɗau gatari yana rusa aƙidar Ahlus Sunna. Wallahi tallahi na faɗa cewa ko mahaifina da ya haife ni, zan zaɓi Allah in zaɓi sunna, ba zan bar shi ya rusa addinin Allah ban faɗa ba. Ba zan bar shi ya rusa addinin Allah yana rusa ijma'i na Ahlus Sunna da shubuhohi na Mu'tazila da Ikhwanul Muslimin ina sauraron sa, ba zai yiwu ba. Amma su in suna ganin za su yi masa ta'assubanci, in aka zo za a yi masa raddi kuma hankalinsu ya tashi. Wannan ya tabbata cewa kenan har yanzu 'yan gargajiya ne. Suna zancen izalar Jos 'yan gargajiya ashe.
Kana ji na?
Eh.
Kana ji na? Wallahi wallahi cikakken yan gargajiya ne su ma a wannan fannin. In dai ta'assubanci ne wannan na kiyama, zuciya ta a buɗe nake gaya ma wannan, wallahi ba rubu wani malami da ɗalibansa suke ta'assubanci irin sa. Ka tambaye me yasa dalili? Saboda duk lokacin Idris ya saba kanta ko ka kaddara da wani malami ko wani malami ɗan uwansa ya mai raddi, ka fuska ya ciccike shi ya mai raddi misali akan wata matsala, to sai kaga sun fito sun goyi bayan wani ɗansu, ko gurin da ya samu zamiya wani ya mai raddi, za ka ga sun fito goyi bayan wani ɗansu. Ka gaya mun ba ta'assubanci ba, ta'assubanci ne. Ba abin da suke ba za su taɓa wani ya sauka hanya su zo su ɗora shi mai raddi ba su yi, ba za su yi ba ma wallahi, kama ko da hankalinka ba za su fitowa su yi wa Dr. Idris raddi ba, ba za su yi masa ba.
Malam Abubakar, muna godiya, muna godiya. Allah ya sa su ji tsoron Allah su gyara, su gane addini muke yi ba siyasa ba, ba jam'iyya ba. Allah ya sa su gyara, Allah ya sa su gyara. Ina musu addu'a, Allah ya sa su gyara.
Shi ne fatan.
Mun gode Malam Abubakar, mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah.
Barka dai, da wa muke magana? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Bafa, barka da yau.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Abubakar Abu Maryam.
Abu Maryam, Malam Abu Maryam daga ina?
Daga Niger.
Malam Maryam daga Niger, muna maraba da kai. Me ya tsokacinka? Allah ya sa ka ji karatu daga farko har ƙarshe.
Lalle mun ji karatu tun kaje da an kafara, lalle muna daidai da yadda ke gudana.
Na'am.
Mun fata alkhairi, Allah ya ƙarfafa.
Amin, amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa, muna godiya sosai, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Hayyakum Allah.
Barka dai, da wa muke magana? Malam, ka ɗaga murya, ka ɗan matso da wayarka kusa da kai, ka ɗan ɗaga murya. Da wa muke magana?
Waya da Abu Hamad.
To malam, muna maraba da kai, bismillah. Daga ina malam?
Daga Zamfara.
Daga Zamfara, yawwa, yanzu muna jinka da kyau. Bismillah malam, me tsokacinka?
Allah ya saka muku alkhairi da wannan juhudi da kuke yi.
Amin, amin, Allah ya amsa. Allah ya amsa.
Allah ya kare ku daga dukkanin wani zalal. Allah Ubangiji ya taimake ku, karfafe ku.
Amin, amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa, muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wala barka.
Barka da wannan lokaci malam. Da Allah ka dan matso da wayarka sosai, ka daga murya.
Na barka da dare, a gaji ayyuka.
Yawwa, ka dan daga murya. Alhamdulillah, muna jinka. Da wa muke magana?
Kana tare da Muhammad Rabi daga jihar Katsina.
Muhammad Rabi'u daga jihar Katsina, muna maraba da kai. Bismillah Malam Muhammad Rabi'u.
Na. Malam, yana da tambaya.
Bismillah malam.
Wanda irin shugaba ne ya yi wa biyayya, kuma wannan shugaba ne ke wa tawaye?
Ka Allah ya saka ma da alkhairi, wannan tambaya mai kyau. Yace Malam Rabi'u daga jihar Katsina ya ce wanne irin shugaba ne ake yi wa biyayya, wanne iri ake yi wa tawaye? To duka manzon Allah yayi bayani sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yayi bayanin shugaban da ake yi wa biyayya, yayi bayanin shugaban da ake yi wa tawaye. Wanda ake yi wa biyayya shine musulmi wanda bai kafirta ba.
Na'am.
Kama yanda muka ji a hadisin Huzaifa ibn al-Yaman ya ce la yahtaduna bi hudai, za a yi shugabanni fajirai, ba sa aiki da shari'ata, ba sa kan sunna, azzalimai, kai ka ce zukatansu na shaidanu ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Amma a ƙarshe ya ce isma wa ati lil amir wa in daraba dhahraka wa akhadha malak, ko kuma wa in duriba dhahruk wa ukhidha maluk fasma wa ati. Manzo Allah yayi bayani cewa shugaban da ake yi wa biyayya shine shugaban da ya amsa sunan musulunci matuƙar bai kafirta ba, ko da kuwa fajiri ne, fasiki ne, azzalimi ne. Saboda idan aka ce a ɗauki makami a yaƙe shi, to a lokacin yaƙi ne zai faru tsakanin musulmi da musulmi, saboda bai kafirta ba. Mu musulmi, shi ma musulmi, saboda azalimi sai muka ɗau makami za mu yaƙe shi, sai zama yaƙi ne tsakanin musulmi da musulmi. To Ahlus sunna suna cewa la nara saifa alal muslimina. Ahlus sunna suna cewa ba sun yi ijma'i ba sa ganin ɗaukan makami da yaƙar musulmi. Shugaban da ake yi wa tawaye shine wanda manzon Allah ya faɗa, ya ce illa an tarau kufran bawahan. Yace manzon Allah ya ce in kuka ga kafirci ƙarara, Kafirci ƙarara, ya kafirta, ya yi ridda daga musulunci. To sai malamai suka ƙara cewa ya zama kuma akwai iko, muna da ikon, muna da ƙarfin da za mu iya ɗauke shi mu kawo wani musulmi, kuma ya zama ba tare da an haifar da ɗa mara ido ba. Wato kada garin ɗauke shin kuma a je a faɗa cikin a rusa gari, a kashe yara, a kashe mata, a ƙona masallatai, a yi kaza, a yi kaza, a yi asara. A'a, sai an ga akwai ƙarfin da za a iya yin wannan ba tare da an cutu ba.
Na'am.
Shi ma shugaban arne idan ya zamana za a cutu, babu ƙarfin da za a iya wannan, shine muka karanta maganar Ibnu Taymiyya cikin Asarimul Maslul fi ala Shatimin Rasul, yake cewa idan kuna cikin rauni to ku yi aiki da ayoyin da suke umarni a yi haƙuri, a yi juriya.
Na'am.
Idan kuka samu ƙarfi kuma ku yi aiki da ayoyin da suka ce wa qatilu a immatal kufur.
Na'am.
To kaji amsa tambayarka, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu?
Assalamu alaikum. Na'am.
To bismillah, faɗi ta biyun a gurguje dai saboda mutane.
Na'am. Idan kuma wannan shugaba ne ya zo ya umarni da wani abu wanda yake haramun ne kuma a shari'ar musulunci an haramta shi fa? Shi ne ne.
Masha Allah, kai Allah ya saka ma da alkhairi. Tambayoyinka masu ma'ana sosai. Idan shugaba ya yi umarni da saɓan Allah, fala sam'a wala ta'a. Idan shugaba ya yi umarni a yi saɓan Allah, to ba za a yi masa biyayya ba, ba za a bi shi akan wannan saɓan Allah ba, kowane ne. In dai ya yi umarni da saɓan Allah ba a yi masa biyayya. Yanzu in shugaba ya ce a yi auren jinsi, misali, shugaba ya ce a yi auren jinsi, ko shugaba ya ce a saɓa wa wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko duk wata doka da shugaba zai kawo wacce ta ci karo da addinin musulunci, ta ci karo da umarnin Allah, ta zama saɓan Allah, to ba a masa biyayya saboda saɓan Allah ya yi umarni da shi, la sam'a wala ta'a.
Eh.
To bari mu tafi wani gaba, mu yi gaba. Tambayoyinka suna da kyau sosai Malam Rabi'u. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ana magana Muhammad daga Kaduna.
Malam Muhammad daga Kaduna, muna maraba da kai. Bismillah Malam Muhammad.
Mun ji karatu, mun ji bayanai da kai
Na'am.
akan wannan tafiya da ta tashi. Ni tambaya na a nan shine malam.
Eh.
Akwai salaf da ka kawo wanda suke da irin ra'ayin da kake bayani a kai. Su matan ɓangaren akwai salaf da suka kawo wanda suke da ra'ayi akan abin da suke karewa. Kana ji?
A'a, kana ji ba su da salaf malam, in ka fahimci, in ka saurari karatuna.
A'a, su ma mun ji karatun su ai, su ma akwai salaf da suka kawo wanda suke da ra'ayi akan abin da suke karewa.
Shine nace akramakallahu. Shine nace maka akramakallahu, ba su da salaf idan ba Mu'tazila da kuma al-Ikhwanul Muslimin ba. Me yasa nace haka?
Ok, irin su
Tsaya ka ji mana. Tsaya, yi haƙuri, yi haƙuri. Yi haƙuri Malam Muhammad. Allah ya taimake ka. Abin da nake cewa shine ba su da magabata saboda idan ijma'i ya tabbata, to dan wani malami ya saba wannan ijma'i, to maganarsa ma ba mu'tabara bace bare ya zama salaf, bare har ya zama abun koyi ga wani. Malamai suna cewa walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran. Wannan wata ka'ida ce ta ilimin usul, cewa wai dan wani yayi magana bayan ijma'i ya tabbata, hadisan manzon Allah ƙarara sun yi bayani, manzon Allah ƙarara ya ce la Sahabbai suka ce afala nunabizuhum bisayf, in aka samu azaluman shugabanni mu ɗau makami mu kwaci kanmu daga zaluncin su. Manzo Allah ya ce a matuƙar suna sallah. A wani wajen ya ce illa an tarau kufran bawahan. Qarara manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yaƙar shugaba in dai akan dalilin zalunci ne kawai. Yayi umarni da haƙuri da kuma sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. To dan yi haƙuri Malam Muhammad, da ka yi haƙuri dai baka tare numfashin nawa ba da yafi.
Ban tare numfashinka ba. Ban tare numfashinka ba.
Abin da nake cewa shine idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan aƙida ƙarara, kuma Ahlus sunna sun fito ƙarara sun naƙalto ijma'i, kama ijma'in da muka karanta na Imam Nawawi da Ibn Taymiyyah da Ibn Hajar da Abul Hasan al-Ash'ari da sauran malamai na magabata, duk da suka ce ga ijma'i, an yi ijma'i, to duk wanda ya saba wannan ijma'i ghairu mu'tabar, ba abun lura ba ne, ba a ma la'akari da shi. Bare wani yau ya zo ya zauna yana ɓata wa kansa lokaci wai yana da magabata. Baka da magabata, domin shi ba ma abun lura ba ne.
Yanzu tsaya. Yanzu kana ji na?
Ina jin ka.
Akwai magabata na ƙwarai da suke da fahimta akan abin da suke karewa. Su ma yanzu kenan.
Ai abin da na gaya maka ne Malam Muhammad, ai na gaya ma wannan maganar. Yanzu ga misali na baka. Ka san Qatada? Qatada ibn Da'amat as-Sadusi. Ka san minas salaf, yana cikin manya-manyan malamai magabata. Ka san me aqidar Qatada? Qatada yana da aqida irin ta qadariyya, yana da aqida ta qadariyya, yanfil qadar. Qatada yana da aqida ta qadariyya, amma yau wannan zai hana mu mu ce Ahlus sunna sun yi ijma'i cewa kullu shay'in yaqa'u bi mashi'atillahi wa iradatihi? Saboda Qatada ya saba wannan ijma'i, za a rushe ijma'in? A'a. To wani yau zai zo ya ce shi ma yana da ra'ayin cewa akwai abubuwan da suke faruwa ba da nufin Allah ba, ba da mashi'ar Allah ba. A tambaye shi ya ce ai yana da magabaci shine Qatada. Ai Qatada cikin wannan magana da ya faɗa ta saba wa ijma'in Ahlus sunna ba ma abin la'akari ba ne shi, bare ka zo ka ɓata kanka lokaci ka sa data kana cewa kana da magabata. Shi ɗin ba abun lura ba ne ma bare ya zama magabacinka. Haka nan akan Malam Muhammad, tsaya ka ji wani misali na biyu.
Yanzu kana ji, yanzu kana ji, kana ji, ka ba da dama a yi kira amma
Zan barka kai magana. Zan barka kai magana. Zan baka dama. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Yanzu zan baka dama sai ka ce min da kanka ka gama. Abu na biyu, aqidar Ahlus sunna da ijma'in su cewa al'amalu fi musammal iman. Ahlus sunna suka yi ijma'i cewa ayyukan bayi suna cikin imani. Abu Hanifa da malamin sa Hammad ibn Abi Sulaiman sun saba, suna da ra'ayin cewa al'amalu laysat min al-iman, sun saba wannan ijma'i, suna da ra'ayi na murji'a. Wannan zai sa wani yau ya zo ya kafe mana kyamara mu ce masa al'amalu min al-iman, sai ya kafe kyamara ya ce yana da magabaci da ya ce al'amalu laysat min al-iman, yana da magabaci Abu Hanifa da Hammad ibn Abi Sulaiman. Kaga wannan ai in aka yi haka ya zama hauka da dabbanci. Ba su bambance menene al-khilaful mu'tabar, menene kuma al-khilaf ghairu mu'tabar ba. Ba su san sabanin da ake la'akari da shi da sabanin da ba a la'akari da shi ba. Ai idan ijma'i ya riga ya tabbata, ba wani wata kyamara da zaka kafe ka zauna kana cewa wai wani ya saba kai ma kana da magabaci. Ai wannan hauka ne. Ai hauka ne wannan da jahilci karara. Naji wani ya ji haushi wai na ce hauka ne jahilci, to na kuma faɗa. Ba dan ka ji haushi ba, ka yi haƙuri wallahi, saboda abin da na faɗa gaskiya ne. Abin da na faɗa gaskiya ne. Ahlus sunna sun yi ijma'i akan siffofin Allah, amirruha kama ja'at bila kai. Yau in wani ya zo ya kafe kyamara ya ce to shi zai iya saba wa Ahlus sunna tunda Ibnu Hajar ma ya saba wa ijma'in Ahlus sunna yayi tawili. Dan bid'a ne wallahi tallahi. Sabawar Ibnu Hajar ba za ta zama dalili ga wani yau ya zo daga baya wai Ibnu Hajar ya zama shine dalilin sa ya saba wa ijma'in Ahlus sunna kan tabbatar da sifofin Allah ba. Haka misalan suna da yawa. To wannan shine abin da suka aikata, shine jahilcin da suka yi. Allah ya saka fahimce ni.
yanzu kana ji na?
Bismillah malam, ya haƙuri, yi magana.
Eh, na fahimce ka, kana ji na?
Ka ambato wasu magabata wanda suka saba ma wannan ijma'i. Amma su a ɓangaren su duk wa'annan da ka lissafo ba su ne suka lissafo ba.
Ban gane ba.
Matsayin magabatan da suka saba ma wannan ijma'in da kake magana yanzu.
Ban gane maganar ka ba, ɗan ƙara bayani.
Yanzu ka lissafo wasu malamai magabata wanda ka ce sun saba ma wannan ijma'in.
Wa na lissafo?
Ba riƙe sunayensu ba, wanda na ji
Na ce sun saba wa wannan ijma'i.
Ijma'in nan da ka ce ijma'i ne na Ahlus Sunna akan kai ra'ayin da kake karewa.
Me ra'ayin da nake karewa? Sannan me ijma'in da na nakalto? Ka dinga fito da abin, Malam Muhammad, ya haƙuri.
Akan cewa ba a yi ma shugabanni.
Ba a yaƙar shugabanni da hujjar cewa sun yi zalunci. Eh.